Wannan turaren a bata ta turara shi so ɗaya, kuma ta dafa shi, ta yi wanka so uku, kwana 3 kenan. Insha Allahu wannan aljanin zai fita daga cikinta. Kuma masu hali irin naki, ko kuma ke mai hali irin wannan, Allah ya sa ki daina, Allah kuma ya shirye ki. Sauran kuma wanda su ma suke kwaikwayo da irin nakin, su ma Allah ya shirye su.
Amin.
A kiyaye, a ji a bata ta yi. Insha Allah wannan aljanin zai fita daga cikinta.
Mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara girma. Ah, ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Kwana biyu.
To.
Ummi, kina nan?
Ina nan wallahi. Ga wannan. Ai waraka ce ta samu. Turare ne. Ki kwana ɗaya kina turare, kuma sannan ki dafa shi kwana 3 ki wanka da shi. In Allah ya yarda baƙin aljanin da ya aure ki.
Allah ƙawata.
Wallahi.
Ƙawata kenan, gaskiya kina da kirki.
Ke dai bari.
Kai ka kai wanda zai maka wannan abu ai sai ɗan uwanka.
Ke dai bari.
Gaskiya na gode sosai.
To kin ga haƙurin da na ce ki, kin ga ya tabbata.
Gaskiya. Wallahi na gode sosai.
To Allah ya taimaka.
So nawa mai ce?
So uku za ki dafa ki wanka da shi. Sannan kuma ki turare su ɗaya.
Ba matsala.
Allah da in kika shiga ba za ki ƙara fita ba sai dai mutuwa.
Shikenan haka.
To sai an jima.
Sai mun zo kai amarya.
Anti, dama abin da yasa na jawo ki nan, ba na son wannan tsohuwar munafukan ta ji. Dan Allah dan Annabi, alfarma nake nema a gurin ki, ki samu baba. Ki roƙe shi a je a roƙi tsohon mijina in koma gidan shi. Wallahi na gaji da zaman gidan nan. Kin san Allah anti, ba abin da bana a gidan nan, wanke wanke ba da ni ba. Abinci ke har wanke toilet, na zama kamar wata house girl. Wallahi na gaji.
To ni yanzu wace shawara zan ɗauka in baki? Bayan ma yanzu kowa ma tunani yake ni nake ɗaure miki gindi kike yin abin da kike yi? Ai yanzu abu ɗaya da zaki, ki je ki samu Abba. Ki je ki gaya masa duk abin da kika gaya masa, gaya masa komai da komai abin da yake faruwa. Zai amince da abin da kika zo da shi tunda ya san yanzu ba halin ki ba ne ba.
Amma kina gani idan na samu Abba da magana nan zai gamsu?
Sosai ma kuwa, me zai hana shi gamsuwa?
Shikenan. Je na shi san kin hauki.
Ke ma dai wallahi.
Aisha ce ya zan ya ne lafiya?
Babu, dama na fito ne in zo in baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru ya wuce, kuma ina so ka nema min alfarma gurin tsohon mijina da muka rabu kwanan nan in koma gidan shi tunda ka gaya masa ki ɗaya ne.
To alhamdulillah, ai Aisha da maka ake buƙata. Shi da ma Allah ya halice mu. Kullum sai saba masa muke. Amma inda ka daga hannu kace Allah na tuba, sai gafarta maka. Bare a junan mu tsakanin ɗa ma da mahaifi ko tsakanin miji da matarsa, me zai hana? To Allah ya miki albarka.
Amin.
Yanzu nan ma kun Allah da yau nan zan same shi. Kuma in ki kwa ɗakin ki sai a yi ƙoƙari abin da aka buƙata da a gyara shi Aisha. Amma lafiya yauwa. To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.